Tinubu ya bayyana cewa nahiyar Afirka za ta iya riƙe kanta da kanta. 'Yan fansho a Nijar sun koka kan rashin biyan su haƙoƙinsu. Ministan lantarki ya ce babban layin lantarkin Najeriya zai ci gaba da lalacewa. Likitoci biyu da abokansu sun rasu a hatsarin mota a Sokoto. Cutar murar tsuntsaye ta ɓulla a Kano. 'Yan ɗaurin aure 19 daga Kano sun rasu a hatsarin mota a Filato. Masu kallo da saurari, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Hashim Muhammad Gabuka sunana, ga cikakkun labaran daga nan Fara'a TV. Shugaban ƙasa Bola Tinubu na Najeriya ya ce nahiyar Afirka na da duk abin da ake buƙata domin riƙe kanta da kanta. Tinubu ya bayyana haka ne a birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a ranar Litinin, lokacin da yake ganawa da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Tinubu ya wallafa a shafinsa na X cewa a yammaci yau a makon taron ci gaba na Abu Dhabi, na samu ganawa da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Nahiyar Afirka na da duk abin da ake buƙata domin ciyar da kanta gaba. Muna da ɗimbin arziki da mutane da ƙwarewa. Dole mu yi nazari a tsakaninmu domin inganta hanyoyin kasuwancin ƙasashen Afirka, wato domin amfanin nahiyar mu da mutane. Yanzu ne lokacin da Afirka za ta dara. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan da suka yi ritaya ta ce ta koka kai yadda 'yan fansho ke fuskantar matsaloli a wajen biyan su kuɗin fansho. Ƙungiyar ta ce tun lokacin da aka ƙirƙiro binciken kan waɗanda suka yi ritaya, da dama daga cikinsu sun daina samun fansho. Sakataren ƙungiyar 'yan fansho na ƙasar Muhammadu Musa ya ce akwai waɗanda suka yi sama da wata 10 ba tare da sun samu kuɗin fansho ba. A nan kuma, babban layin wutar lantarki na ƙasa zai ci gaba da fuskantar matsaloli sakamakon gazawar gwamnati wajen gyara wani muhimmin layin lantarki a arewacin Najeriya saboda rashin tsaro da ake fama da shi. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ne ya bayyana hakan yayin da yake magana a zaman kare kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa kan wutar lantarki. Adelabu ya bayyana tasirin layin Shiroro Kaduna Mando da ya lalace, wanda baya aiki tun bayan lalata shi da aka yi a watan Oktoban shekarar 2024. Wannan gazawar ta sanya matsin lamba sosai akan babban layi wanda ke haifar da faduwarsa akai-akai. Minista ya jaddada cewa yayin da ake ganin layin lantarkin zai ci gaba da faɗuwa, gwamnati ta mai da hankali kan rage yawan afkuwan hakan. Minista ya kuma bayyana shirin amfani da kuɗin da suka kai naira biliyon 36 wajen rabon transformer a ɓangarori daban-daban na ƙasar. A nan kuma, wasu likitoci biyu matasa da ke aiki a asibitin ƙwararru na jihar Sokoto sun rasu a tare a hanyar Bodinka Yabo da ke jihar. Da Anas Cika da Dr. Abubakar Liman Shehu sun rasu ne tare da wasu abokansu huɗu bayan motarsu ta yi taho mu gama da wata babbar mota. Da yake tabbatar da lamarin, shugaban asibitin ƙwararru na jihar Sokoto, Dr. Attahiru Isa, ya bayyana cewa Dr. Shehu na daga cikin manyan asibitin.
Ya ce marigayen mutanen kirki ne masu sauƙin kai, tare da su aka yi sallar Juma'a. Hakika sun girgiza da wannan rashin, amma sun fawwalawa Allah. Shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Sokoto, Dr. Faruk Kabiru, ya bayyana cewa likitocin biyu matasa ne kuma jihar za ta yi kewar rashin su da kuma irin gudumawarsu wajen kula da lafiyar al'umma. Gwamnatin tarayya ta sanar da bullar cutar murar tsuntsaye a ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Sanarwar da babban jami'in lafiyar dabbobi ta Najeriya ya fitar ta ce cutar murar tsuntsaye tana yaɗuwa ne a tsakanin kaji da agwagi da zabi da talo-talo. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun Dr. Taiwo Olasoju ta ci gaba da cewa akwai babbar barazanar yaduwar cutar murar tsuntsaye daga Kano zuwa wasu sassan Najeriya. Don haka ya buƙaci gwamnatocin jihohi da ofishin lafiyar dabbobin jihohinsu da su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace da kuma bin sau da ƙafa domin daƙile yaɗuwar cutar. Ya kuma buƙaci a wayar da kan jama'a da masu kiwo da kasuwancin tsuntsaye kan haɗarin cutar da matakan kariya, sannan hukumomin su riƙa sanya ido sosai tare da kai rahoto idan aka ga wata alama ga hukumomin da suka dace. Dr. Olasoju ya ce ya kamata a ɗauki matakan ne a Kano da ma faɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji na jihar Kano, Dr. Usman Gwarzo, ya tabbatar da bullar cutar da cewa a cikin watan Disambar shekarar 2024 wani ɗalibin sakandare daga unguwar Galadanci a ƙaramar hukumar Gwale ya je kasuwar Janguza da ke ƙaramar hukumar Tofa, inda ya sayi agwagwa ya kai gida ya sanya a cikin kajinsa da yake kiwo a kejin katako.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
A ƙarshe kuma, mahalarta ɗaurin aure mutum 19 daga jihar Kano sun ƙone ƙurmus a wani hatsarin mota a yankin Kwanar Maciji da ke ƙaramar hukumar Pankshin a jihar Plateau. Mutum 11 daga cikinsu sun tsallaka rijiya da baya da raunuka. Haɗarin da ya ritsa da su a yayin da suke hanyar komawa gida bayan ɗaurin auren da aka gudanar a ƙaramar hukumar Barkin Ladi a ranar Asabar. Shugaban ƙaramar hukumar Pankshin, John Dasar, ya bayyana cewa motar matafiyan ta kama da wuta ne, amma an yi nasarar ceto direban da wasu fasinjoji. Duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan a labaran Fara'a TV na wannan lokacin. Sai Nura Muhammad da ya taimaka ya haɗa labaran. Hashimu Muhammad Kabuka sunana da na karanto nake mana fatan alkhairi.